Shin butulci ko kuma lissafin siyasa? Ana tattaunawa kan yiwuwar Gwamna Abba Kabir Yusuf zai bar NNPP ya koma APC. Kuma wannan magana ta dawo da taken siyasa na "Abba tsaya da ƙafarka". Har yanzu ba a samu wata sanarwa ta hukuma ba cewa Gwamna Abba zai fice daga NNPP kuma ya shiga APC. Sai dai ana ci gaba da samun ra'ayoyi da sharhi akan wannan batu tsakanin 'yan siyasa da jama'a. Wani tsohon kwamishina a lokacin mulkin Abdullahi Umar Ganduje, Ma'azu Magaji, ya fito fili ya ce zai mara wa Gwamna Abba baya idan har ya yanke shawarar shiga APC. A cikin saƙon da ya wallafa, Magaji ya ce Abba zai tsaya da ƙafarsa, wato zai tsaya da abin da ya zaɓa. Wannan furuci ya sake tayar da taken "Abba tsaya da ƙafarka" da aka taɓa amfani da shi a baya a cikin siyasar Kano. Taken "Abba tsaya da ƙafarka" ba sabon abu bane. A baya an dinga amfani da wannan magana wajen kira ga Gwamna Abba da ya fita daga inuwa ko tsarin tsohon jagoran siyasa Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma ya tsaya takamaimai ga manufofinsa. Wannan taken ya sake dawowa yana yaɗuwa a kafafen sada zumunta saboda maganganu da ake yi akai-akai yanzu. Bayan kalaman Ma'azu Magaji, mutane daban-daban sun fara yin tir da wannan magana. Wasu na ganin cewa wannan raɗe-raɗin ba shi da tushe, yayin da wasu ke cewa idan Gwamna Abba ya yi hakan, zai iya sauya tsarin siyasar Kano gaba ɗayanta. Wasu kuma na tambayar ko hakan zai shafi matsayin Rabi'u Kwankwaso a siyasar jihar. A halin yanzu babu wata sanarwa ta hukuma daga ofishin Gwamna Abba ko jam'iyyar NNPP kan cewa zai yi sauyin sheka zuwa APC. Amma a siyasa, irin wannan raɗe-raɗin kan iya sa abubuwa su sauya cikin sauri, musamman gabanin babban zaɓen da ke tafe. So a ganin ku, rabuwar Abba da Kwankwaso ci gaba za ta kawo Kano ko akasin haka?